Babban labari a wannan mako dai bai wuce yadda aka samu wani ɗan sauyi tsakanin masu kuɗin duniya ba. Na san mutane sun ji labarin cewa Ellison ya koma matsayi na ɗaya a cikin jerin masu kuɗin duniya, amma ba lallai kun samu labarin cewa ya more wannan dama ce ta 'yan sa'o'i ba. Domin kuwa a yammacin ranar ta Laraba, Elon Musk ya koma matsayin mafi arziki a duniya, wato matsayin da ya sauka a safiyar ranar. Larry Ellison, wanda yanzu shekarunsa 81, ya kafa kamfanin Oracle a shekarar ta 1977. Oracle babban kamfani ne da ke samar da database, software, cloud services da tsaron bayanai. Wannan kamfani yana da tasiri sosai a duniya, musamman wajen gwamnatoci, bankuna da manyan cibiyoyi masu adana bayanai. Yawan dukiyar Larry Ellison a safiyar Laraba ya kai dala biliyan 393, wanda ya zarce dukiyar Elon Musk wadda take da darajar dala biliyan 385. Abin da ya tura Larry Ellison sama shi ne tashin gwauron zabi da hannayen jarin Oracle suka yi, inda suka tashi da kashi fiye da 40 a cikin ɗari. A halin yanzu, Larry Ellison yana da kaso mai yawa a hannayen jarin Oracle, wanda ya kai fiye da kaso 40 na dukiyar kamfanin tashi ce, kuma wannan shi ne tushe kuma shi ne inda yake samun mafi yawa daga cikin arzikinsa. Elon Musk kuwa mutum ne da duniya ta saba da jin sunansa. Shi ne shugaban kamfanin Tesla, kamfanin da ya shahara wajen samar da motocin lantarki. Haka kuma shi ne mai kamfanin SpaceX wanda ke tura tauraron ɗan adam da jirage manya zuwa sararin samaniya. Bugu da ƙari, shi ne wanda ya kafa Starlink, tsarin intanet ta hanyar tauraron ɗan adam wanda ya ba da intanet a ko'ina a cikin faɗin duniya. Dukiyar Elon Musk ta fi dogaro da hannayen jarin Tesla. Ya mallaki kaso mai yawa daga cikin kamfanin, wanda darajarsa take motsawa kullum a kasuwannin duniya. A ranar Laraba, Musk ya gamu da cikas, inda dukiyarsa darajarta ta ragu zuwa dala biliyan 385, amma kafin a kai ƙarshen ranar, hannayen jarin Tesla sun farfaɗo, hakan ya sa ya sake dawowa kan gaba da dukiya mai darajar dala biliyan 389. Haka kuma, baya ga Tesla, Musk na da kaso a cikin SpaceX da Starlink, waɗanda su ma suna ƙara daraja da yawan dukiyar Musk. Ana samun irin wannan canji ne saboda dukiyarsu ba kuɗi ne da aka ajiye a banki ba, a'a, yawanci hannayen jari ne da kadarori. Idan hannayen jari sun tashi, dukiya tana ƙaruwa, idan sun faɗi, dukiya tana raguwa. Wannan shi ya sa aka ga Ellison ya fi Elon Musk kuɗi da safiya, amma a yammaci Musk ya dawo matsayinsa matsayin wanda ya fi kowa kuɗi a duniya. Wannan na nuna cewa jarin masu kuɗin duniya yana canzawa lokaci zuwa lokaci bisa ga yadda kasuwa da hannayen jari suke motsawa. A ƙarshe, wannan labari na Flashpoint Hausa ya nuna cewa dukiyar masu arziki tana motsawa a kasuwanci, ba wani abu da ke tsaye guri guda ba. A'a, Larry Ellison da Elon Musk ba wai kawai suna cikin jerin masu arziki ba ne, suna daga cikin mutanen da ke tsara makomar fasahar duniya. Oracle tana aiki da bayanai da tsaro, yayin da Tesla da SpaceX da Starlink ke gyara harkar sufuri da sadarwa a duniya. Ku kasance tare da mu a Flashpoint Hausa, ku yi subscribe akan YouTube.